Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage, kashi na 18. Wayarta ta ciro ta nemi layin wani farkanta, ta koma gefe tana jiran ƙarasowarsa don ba za ta je gida a yanzu yanzu ba. A yanda ta zage shi nan ta san a irin lokacin nan sai ya kusan kashe ta. Ami kam ko bayan tafiyar su sai ta kasance mai bawa Najiba kulawa, duk da ta ga ta ɗan warware. Ta shige cikin 'yan uwanta suna cin abincinsu, amma sai ya kasance tana yawan tambayar ta yaya take ji, har su ma suka so tayar da hankalinsu, sai ta basar ta nemi zuwa kwanciya. A ranar da ta cika kwana 9 da rasuwa da safe ya kasance duk an watsa sai an da an watse sai masu hidimar gidan ne, sai 'yan matan Ammi da ba su tafi ba, sai an yi sati 2 za su koma gida. A yau da safen ne kuma suka soya fara, suka yi mata suya mai daɗin gaske, suka zauna a nan falo tare da Amminsu, ita ma tana cin kambolinta, ba su saka mata yaji ko ɗaya ba. Suna ‘yar hirar su falon sai ya su ya su kawai. Hirar ba wani ta shan dariya ba ne a'a, amma lokacin suna raba shi ne da wani irin shaƙuwa da kulawa da juna. Maganar jakadiya ta duka tana faɗi ne cewar matar Abi na neman iso ya saka Gimbiya kallonta da kallo irin na son ta maimaita. Ƙarasar da kanta ce ta maimaita maganar. Ɗago kanta Gimbiya ta yi daga kallon jakadiyar ta sauke saman yaran. Ta ɗan jima kamar saƙon 30 tana kallon su, sannan ta cire kanta a kansu ta gyaɗa wa jakadiya kai. Miƙewa jakadiya ta yi ta juya don ta gane amsar cewa i, amma ba yanzu ba. Cike da ƙauna Gimbiya ta kalli yaran ta ɗan gyara muryarta ta ce kuna ji? Da dubanta duka suka jiyo suna yi. Gimbiya ta yi masa umarni ta ce ba na so a raba hali. Duk sun fahimci inda ta nufa, amma don ta tabbatar cewa sun fahimtar sai ta masa shiru. Daga haka kuma ita ma ta ci gaba da ɗan ɗaukar kambolin farar tana ɗan ci. Tana mamakin kanta yanda aka yi take cin sa da yawa haka. Ko don tare da mutane ne? An ɗauki kamar minti 10 zuwa lokacin har Gimbiya ta wanke hannunta. Yaran ma ƙananun ne ba su gama cinye fararsu ba. Da sallama suka shigo falon, masu yi masu jagora ke amsawa da ƙarfi-ƙarfi suna faɗin ku shigo a hankali, Gimbiya na falo. Ku da kanku ƙasa ku gaishe da mace ɗaya tamkar da goma. Mama a wajen sarkin Damagaram. Ku taho sannu-sannu. Bakinta ta ɗan taɓe tare da yayarta suke wacce ke biye da jakadiyar don aiwatar da abin da ake nuna musu. Suna zuwa duk suka nemi zama a kujera, sai dai ba su kai ga ƙarasa nufinsu ba. Da sauri jakadiya ta tare tana nuna musu wajen da ya dace su zauna, domin idan kaga Gimbiya na sama wani na sama to sarki ne. Sai 'ya'yanta da ke hayewa jikinta su ɗora kansu a saman kafaɗarta. Su kansu idan kaga sun layi da ita to a saman dining ne. Ko yanzu Zara'u ce kwance kanta saman cinyarta, ita kuwa tana shafa mata gashin kanta. Daga ƙasa kuwa Najiba ce ke gyara mata ƙafa a kaifinta, tana ta kankare mata su tana yanke mata, duk da ba wani dattin da ke jikinsu, amma ta saba idan tana zaune ko ta ɗora rigimar sai ta yi mata kitso ko ta kama gyare-gyaren fata su a kaifu ne dai da sauransu. Komawa suka yi wajen suka zauna, domin wajen ma waje ne mai alfarma don ba ƙasa ne daɓas ba, amma duk da haka ita ta so ta hau kan kujera ne don a ganin ta ai ita matar yayanta ce. Yayar da ta fara miƙa gaisuwa kafin ita ma ta buɗe bakinta cike da yatsuna ta ce fatan kun wuni lafiya, yaya aka ji da haƙuri? Gimbiya ta ɗan ɗauki lokaci kafin ta lumshe idanuwanta, hakan ya sa jakadiya faɗin alhamdulillah. Gimbiya ta amsa haƙuri an gode Allah. Da kallo ta bi jakadiyar sannan ta sauke kan Gimbiya, sai ta ji shakkar ta shige ta, domin irin kamalar da ke tattare da fuskar Gimbiya ba za ka iya taka ta kai tsaye ba komai rashin kunyarka, don ba lalle ne ma ka ji muryarta ba idan ba hakan ta so ba. Idanuwanta ta ɗago ta sauke a fuskar Zara'u wacce ke iya ganin haka. Dan miƙewa Zara'un ce tana gyara gashin kanta, ta bi kunnenta da kallo baki ɗayansu. Ta bi ƙannenta da kallo baki ɗayansu. Kallon nan da ake kallon ka kuma a kalli mutum. Duk yawanci sai da suka ɗan turo baki kafin a hankali da ɗaɗɗaya suka shiga gaishe ta. Gaisuwa kamar haka: barka da yammaci, fatan kun zo lafiya. Bakin da ta taɓe tana ɗan jijjiga ‘yarta da ke bayanta wacce ke ta ihun a sauke ta tunda ta ga ‘yan uwanta, amma uwar ta ƙi kwance ta, don haka sai take kukanta irin ƙananun kukan nan. Ba su wani jima sosai ba, ko gaisuwar yaran ma bayan da ta dace ta amsa ba. Yayarta dai ce ke amsawa kafin su miƙe su juya su fita. Sauri-sauri take yi har suka ƙarasa fita waje sannan suka shiga cikin motarta da suka zo da ita. Sai da ta kama hanyar gidan iyayenta don can suka nufa, tana ta jan wani uban tsaki. Ita dai yayarta tana ta jijjiga ‘yar da ta ƙi yin shiru, tana kiran sunan yayanta da ɗan saurayin. Suna ƙarasawa suka sauka ƙasa suka shiga ciki. Mamansu da ke shanye hijab ɗin ‘yar yarinyar ta ce, ta ɗago tana duban su ta ce a'a, me ya samu kishiyar ne haka?
Take wantsala kuka tun daga waje. Yayar Mardiya ta miƙa wa mamansu yarinyar. Ta zauna tana ɗan taɓe bakinta ta ce, "Mama, anya kuma Mardiya ba tana haɗa mu da 'ya'yan mijinta da ƙanwar mijinta don ta kasance mai son kanta ba ne?" Da sauri Mardiya ta dube ta ce, "Wani irin ina haɗa ku da su kuma?" Hararta ta ce, "Ƙwarai, kin ji abin da na faɗa. Mardiya, duk irin rashin mutuncin da ke tsakaninki da yaran nan sai na ga da sauƙi tunda har za su buɗe bakin su su gaishe ki. Sannan ke maimakon ma ki yi masu amsa irin ta uwa ko na idanuwan mamansu, sai kike wani bin su da harara. Ke dai ke ce mai neman fitina a bayyane, domin ni dai ba faɗa min aka yi ba, ni na raka ki da kaina." Mardiya ta zaburo wa Nusaiba tana faɗin, "Za ki min shiru ko sai na ci uwarki a nan yarinyar nan?" Yar ta yi shiru tana kwantar da kanta saman ƙirjin kakarta, ta kai dubanta wajen yayarta da yanayin faɗa ta ce, "Malama, kar ki wani faɗa min haka, dan ke baki san abin da nake ciki ba ne. Yanzu a gaban ki zuwa muka yi za mu hau kujera, aka hana mu, aka nuna mana ƙasa muka zauna. Sannan kina gani mu muka buɗe baki muka fara gaishe ta, bayan mu ne ya dace ta gaisar. Da kike maganar yaran ba sai da ta harari ƙatuwar guzumar ba sannan suka gaishe mu ba." Ita ma idanuwan ta riƙo mata ta ce, "Kin fa san bana tauye gaskiya ko a gaban waye, ba zan ɓoye gaskiya don kina ƙanwata ba. Me kike so? Ki hau kujera ki layu da gimbiyar da magaran? Uwar sarki ce fa Mardiya, ba ki da hankali ne? Ke kika kasance da ita a waje ɗaya ma, ai arzikin arziki kika ci. Kuma maganar kujera ba a ƙasa aka sauke mu ba. Na lura wajen saukewar an ɗora mu mafi karamci ne a cikin waje uku ne. Kike maganar sai da ta harari yara sannan suka gaishe ki. Ina ga ashe ma da tarbiyyar su yaran, don har an isa a saka su ma ko a hana su, duk da kuna cikin hali na gaba da tsanar juna. Ke ki rufa wa kanki asiri, ke kin san cewa Allah ya baki dama. Na rantse da Allah, da a ce kin sa da kanki, kin sadda kanki da matar nan, da na tabbata kun samu kusanci da fahimtar juna yadda ya dace. Da ke dace a ce a je a yi wa gaisuwar nan, ba wai na tirsasa ki na kai ki mu dan zama mu tashi ba. Haba Mardiya, ke kin san waye mijinki, igiyar aure ɗaya ta tsinke tsakaninku. Ke kin san kafin ki shiga gidansa da manufar ki ta yin hakan. Kin shiga gidansa ne don ki rama ƙwace maki saurayi da ‘yarsa ta yi. Kin shiga ne don ki muzanta rayuwarta, ki hana mata zaman lafiya da kwanciyar hankali. Baki shiga don ki haihu ba, baki shiga don ki jima da shi ba. Da biye-biyen abokansa suka shuna masa ke ya aura. Ke kin san kina cin ribar baba malam ne. Ki kiyaye Mardiya, ki kiyaye, don wannan kaɗai ya isa ya shaida maki cewar Allah na tare da shi. Ƙwarai kina haye masa da izgili kala-kala, amma Allah ya hana rabuwar ku. Ke kankin nan da ya sake ki saki ɗaya a nan kika rinƙa zuba mana hauka, sai da muka neme shi aka mayar da ke. Kin je kin saba da rayuwar gidansa, idan kika ce za ki ɓallo ki fito, ke ce da shan wahala. Ki duba ki ga jikina, kwancen kayan da kika bani ne, amma ni kaina na zama abar kwatance a cikin sa'a. Dan kina bani suma ina ketawa, ina shiga cikin jama'a, har faɗi ake ƙanwarta ce mai auren Mutallab fa. Me kika rasa gidanki? Mijinki ba ke ba, ko mu idan ya tashi tsokanarsa zai sako mu gaba ne sai an sha wasa da dariya. Kuɗi sai dai ki ba wani. A wajen kwanciya ya gaza maki ko a menene? Mardiya, idan ma musgunawar ne fa kin masu. Ya dace ki gane cewar ke ce da faɗuwa idan kika ci gaba da rayuwa a haka, domin ko a irin yadda kansu ke haɗe za ki gane mai shiga tsakaninsu fa wallahi ba dai mutum ba sai dai Allah. Mardiya ta zauna tana hucin maganar yayar tata bayan baki ɗaya gaskiya ta faɗa mata. Sai a lokacin mamansu ta kawo kujerar zama irin ta yani tsegumin nan, ta zauna tana kallon ta ce, "Ke kuwa rashin wayo ne ko rashin hankali ke saka ki aikata abubuwan nan? Jiya yare ki ke ce min wai kin yi wa yaran iyaka da taɓa yarinyar nan. Ashe baki da hankali? Ke ɗin kin ishe ta tuwo da miya ne? Ke yau a ce mijinki na raye har ta kai aure yaran nan suka fita a harkar ku, yaya za ki ji? Ko macen nan ta isa ta yi wa ‘yarki kayan ɗaki ne idan kina da hankali? Ai ‘ya'yan miji abin so ne, abin a jawo a jiki ne, domin baka san waye wane ba. Ko da baka kwaɗayin lada, ai kana kwaɗayin duniyar, tunda ita ta rufe maki ido har kike tafka iskancin nan. Mardiya, zan faɗa maki, ba zan kuma barin yara na shiga faɗan ki na iskanci ba. Da a ce ke ce da gaskiya, kin san wace ce ni, ko ni ba zan yarda a wulaƙanta min ke ba. Amma na lura daɗi ne ya maki yawa kike ihun Allah ya kashe ki ki huta. Ba na son ki nadamar haka, amma kuma dahuwar mutum mai ƙosai." Ita dai sauraron su kawai take, ita ta san me take gani da yaran nan. Yaran da ke tunanin ita tsararsu ce, yaran da ke kiran sunanta kai tsaye. Muryar yayarta da ke idasa shanyar mamansu ta ji da haushi haushi tana faɗin, Wai wani ita ya dace ta gaishe mu. Matar da idan haihuwa ne ta haife ki, dan kawai kina auren yayanta kuma tana matsayin shugabar garin ki ma sai kawai ta wani gaishe ki. Ai da na raina ta kenan.
Ke da ko bakinta ma ta buɗa ta rinƙa magana ta riƙa zuba sai na raina mata wayo. Tsoro ne ta yi sanye da hijab baƙi har ƙasa mai hannu. Ta saka Ammi a gaba tamkar a fashe da kuka tana kallon ta. Murya tana rawa ta ce, "Ammi mana, dan Allah a bar tafiyar nan, na yafi." Ammi ta jiyo da mamaki tana kallon ta ta ce, "Najiba, akan me za a bar tafiya ganin kina likita? Ganin likita bayan zuciyarki na maki suka. Mai martaba zai yi fitar ɓoye don dole sai ya ga wani bincike a tsaye a gaban idanuwansa don bai yarda da kowa ba. Gashi kuma a clinic ɗin ɗaya ne za ku je, shikenan da daren nan sai na barki ki tafi ke ɗaya ko a fasa? Ki fita a idona na rufe." Ba za a fasa ba, kuma tare za ku je, ki ma ɗauko alkyabbarki don kin san ba za ki bi haka daga ke sai hijab ba ko? Gabanta ne ya ƙara tsinkewa yanke ya faɗi har tana dafe gaban nata. Ita ta shiga motar sarki ta zauna a ina? Wato ya makure mata wuya ya karya mata kai ya halaka ta ya kashe ta. Dama abin da yake nema kenan, ya ga ta mutu. Ba ma wannan ba, ita da za ta je wajen can don ta yi neman magana. Da za ta je wajen can ne don ta yi neman maganar hanyar samun kula ƙulla alaƙar soyayya da mijin matar nan. Idan suka je aka yi mata binciken a gabansa aka shaida masa lafiyar ta ƙalau, yaya za su kwashe? Ita kam ta rasa me aikin wannan jarababban. Idan ba jaraba ba, ko abin aunawar ka nemi a kawo maka mana, ai kawo maka shi za a yi har ɗakin ka na bacci ka yi aune aunen, amma shi ne zai wani je da kansa. Fuskar ta ƙara shagwaɓewa ta ce, "Ammi, to ya bani saƙon mana na yo masa ne, ko kuma ki ce da shi ya tafi kawai, ni fa na warke." Ammi ta ɗago daga danna wayar da take yi tana magana da mahaifiyar Najibar. Kan Najibar ne kuwa uwar na so ta hasko mata ita a hoto ta ganta, amma ta rasa ta yanda za ta ɗaukar mata ita. Ta harare ta ta ce. Sai da Ammi ta harare ta ta ce, "Najiba Mutallab, tashi ki ɗauko min alkyabbar ki." Najiba ta ƙara turo bakinta ta miƙe jikinta a sanyaye ta ɗauko alkyabbar ta fara, amma kuma adon baƙi ne ya fi yawa a jikinta. Ta saka sannan ta baɗe jikinta da turare, ta ɗauki 'yan canji da wayarta ta dawo falo. Jakadiyar da ke duƙe ne ta shaida mata cewa har an fito ita suke jira. Kallon Ammi ta kuma yi sai ta ga Ammi ɗin ta ɗauke ta hoto da wayarta tana ɗan murmushi ta ce, "Ki fasa ki fuskar ki mana, ke fa an mata ne." Bakinta ta ƙara turawa gaba ta juya tana tafi a hankali tamkar wacce ƙwai fashewa a ciki. Jakadiyar na biye a bayanta tana nuna mata inda za ta bi ɗin, hanyar da zai bi ya fita da ita buɗaɗɗiyar hanya ba ce. Gabanta banda faɗuwa babu abin da yake, har sai ta fara jin da gaske wani zazzaɓi na son kama ta da ƙarfin gaske ba da wasa ba. Ita dai ta san ya tsane ta, duk da bata san falalinsa na tsanar nata ba. Dalilinsa na tsanar nata ba. Takan kama mugun kallo daga gare sa, har ma da kallon da za ta iya kiransa na ƙyama. Tun fa ta nuna masa tun fa ta nufa motar sai ta ja ta tsaya kan ta Sadde. Najibar ma ta tsaya tana kallon ta. Murya tana ɗan rawa-rawa ta ce, "Mu je mana." Da sauri jakadiyar ta ɗago sai kuma ta mayar da kan nata tana ɗan girgiza kai ta ce, "Allah ya huci zuciyarki, amintaccen sarki kaɗai ke shigowa wannan waje, ko zinariyarmu bata taɓa saka ƙafarta a wannan hanya ba, domin hanyar ɓoyayyiyar fita ce ta sarki ita shi kaɗai." Sai ta ci ta ƙara tsorata da bayanin jakadiyar, hanyar ɓoyayyiyar fita, to akan me za a zo da ita nan kuma? Ko dai a nan ne ya yi niyyar kashe ta ya huta? Idanuwanta ta rintse tana jimƙe wayarta a hannunta. "Najiba mana, me haka ne? Ki je, ki je kawai, ki yi tawakkali da Allah, ba zai kashe ki ba." Zuciyarta mai ƙarfin ke ƙarfafa mata gwiwa. Nan take matsoraciyar shawarar ta ce, "A'a, ki rubuta message ki bari a wayarki, idan aka ga kin ɓace shi ne, don mutumin nan shi kansa kama yake da aljanu." Hannayenta na rawa ta fitar da wayar ta rubuta message, ta yi saving a wayar nata sannan ta shiga ƙarasawa jikin motar jikinta duk a mace. Mutumin da ke tsaye ne ya saka gabanta yankewa ya ƙara faɗuwa. Wani irin girma ne da mutumin tamkar wanda ya fi ƙa'idar tsayin ɗan adam. Gashi da wani irin jiki mai abin tsoro. Fuskarsa kuwa za ka rantse bai taɓa sallah ba, don ba annurin hasken sallah a tattare da ita ko ɗaya. Buɗe mata motar ya ba tare da ya furta ko a ba. Da sauri sauri ta daka ɗan tsalle ta shige motar. Gabanta na faɗuwa ta zauna tana waige-waigen tsoro. Wata kwalba ce ajiye saman kujerar daga tsakiya haka. Kwalbar mai duhu ce, sannan ga duhun cikin mota, hakan ya saka sam bata gane ko meye a ciki ba. Cikin motar ba kowa sai wani irin sanyin AC ɗin da ke kunne da kuma wannan daddaɗan ƙamshin turaren nasa. Hannayenta ta ɗora saman cinyarta ta jingina da jikin kujerar ta saki wawuyar ajiyar zuciya da tarin sarewar da ke addabarta. A hankali ta riƙa furta kalamai kamar haka: "Ke kuwa ta haka zaki mutu ashe Najiba? Ko ba motar zai yi ya ce na yi hatsari, ko wannan ƙaton zai saka ya danne min hanci.
Sai na daina motsi. Wayyo su antina, za ku yi rashi na. Wayyo yayana, kana ina? Yau duk ban ganka ba kuma ban neme ka ba. Yayana, ka yafe min irin rashin jin da nake maka. Wato ammi ma ki gafarta min. Wayyo ni kaina. Ba zan kuma yin ƙaryar ciwo ba, kin ji? Ya Allah na, ka bani ikon mutuwa da kalmar shahada. Allah ka yafe min laifuka na, ka rufa min asiri. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama.